Najeriya ta yi sa'ar samun fitattu kuma jajirtattun mutane. Mutane masu tafe da fahimtar cewa jarumta ba ta nufin rashin tsoro kurum, amma har da hikimar sanin cewa akwai abin da ya fi rashin tsoro muhimmanci. Abu kamar riƙo da gaskiya da kuma imani da cewa ƙarfin iko irin na siyasa ya fi tasiri wajen inganta rayuwar al'umma. Wani mutum guda wanda ya cimma matsayin jarumta a fagen siyasa da mulki a Najeriya shine tsohon gwamnan jihar Rivers, Right Honorable Chibuike Rotimi Amaechi. Tun daga lokacinsa na shekaru 8 a matsayin kakakin majalisar dokokin jihar Rivers, kuma jagoran haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu riƙe da mukaman kakakin majalisa a faɗin Najeriya, har zuwa kasancewarsa gwamnan jihar Rivers. Duk tsawon shekaru 8 ɗinsa na jan ragamar ingantaccen sauyin akalar zamantakewa, siyasa da ci gaban jihar Rivers, Rotimi Amaechi ya nuna tsantsar jarumtaka, kwarjini da gogewa ta siyasa da ta ware shi a matsayin zakaran gwajin dafi a tarihin siyasar ƙasarmu. Irin ƙaunar jama'a ta Amaechi, kaifin basirarsa ta iya jagoranci, haɗi da jarumtarsa ta yin tsayin daka akan ƙudurin da ya aminta da shi, sun bayyana a lokacin da ya yi nasarar cin zaɓe zuwa Majalisar Dokokin Jihar Rivers a shekarar 1999. Ba da jimawa ba takwarorinsa suka gano alamu da ke tattare da shi na shugabanci ta yanayinsa na jajircewa, riƙon amana da sadaukarwa. Sakamakon hakan har suka zaɓe shi a matsayin kakakin majalisa. Tsawon shekaru 8, Rotimi Amaechi ya riƙe muƙamin kakakin majalisa cikin kamala, inda ya kula sosai da al'amuran tsara dokoki domin kyautata rayuwar mutanen jihar Rivers. Tsakanin shekara ta 1999 zuwa 2003, lokaci ne da ya kasance na mawuyacin hali da gwagwarmaya, dalilin cewa majalisun dokokin jihohin Najeriya suna fuskantar ƙalubale na rashin sanin aiki, inda har wasu masu riƙe da kujerun kakakin majalisun dokoki a jihohinsu suka riƙa yin tuntuɓe a gudanar da aiki. Amma a wannan lokaci majalisar dokokin jihar Rivers ta ci gaba da gudana babu cikas gami da kyakkyawar alaƙa tsakanin dukkanin ɓangarorin majalisar ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Chibuike Rotimi Amaechi. A shekaru 8, wannan ɗan tahalikin jagora ya yi ɗamarar ɗare mataki na gaba, inda ya fito takarar fidda gwani a matsayin gwamna a jam'iyyar PDP shekarar 2007, kuma ya yi nasara. Sai dai daga sama aka samu wasu masu ido da kwalli suka haɗu suka danne masa wannan haƙƙi suka miƙa shi ga wani. Amma kasancewarsa jarumi mai riƙo da bin tsarin doka sahu da ƙafa, Amaechi bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya ɗauki doguwar hanyar ƙwato haƙƙinsa. Ana tsaka da wannan yunƙuri nasa ne har aka gabatar da babban zaɓe na ƙasa. Amma duk da haka babbar kotun ƙoli bata dakatar da shirinta na yanke hukunci ba wajen tabbatar da adalci a wannan lamari. Hakika kuwa ta duba da muhimmancin kalaman babban mai shari'a Justice George Oguntade, wanda ya gabatar da hukunci da kotun tazartar, inda ya ce adalci kurum a shari'ar Amaechi shine a sanya shi a gidan gwamnati kawai. Hakan ya zamto tarihi wanda ya yi sanadiyar ƙara ingancin tsarin gudanar da siyasa da kuma shari'a a Najeriya. Gwamna Amaechi bai tsaya ɓata lokaci da sharholiyar murnar nasararsa ba. Nan take ya kama aikin ɗorawa da jagoranci mai nagarta irin wanda ya zamto abin koyi tsakanin jihohi da ke faɗin ƙasar nan. Tamkar wani garnaƙaƙin gamzaki, haka ya ci gaba da haska taswirar cimma bunƙasa a fannoni masu yawa na salon jagoranci. Ya kawo wani tsari da ba a saba gani ba a hidimar jagoranci, domin kuwa ya kawar da tsari irin na ƙumbiya-ƙumbiya da rufa-rufa.
Na kai masa ziyara a lokuta daban-daban a garin Fatakwal. Har yasa nake tunawa a zamanin da nake matashi a Fatakwal. Sai fada cikin mota ya ce da ni, "Mai girma shugaban majalisa, zo mu je nuna maka gari." Babu jami'an tsaro, babu kowa, a cikin dare sosai. Duk domin ya nuna min irin ayyukan da ya aiwatar. Gwamnoni nawa ne a yanzu za su iya fita ba tare da ayarin jami'an tsaro ba?
Ya kawo sauyi mai ƙayatarwa da kuma bazata a tsarin tafiyar jagoranci, yayin da ya kawar da dukkanin tsarabe-tsarabe da ke hana ruwa gudu a sha'anin mulki. Gwamna Amaechi, mai farin jinin jama'a, Ya kamanta jagoranci na rashin girman kai wajen yi wa al'umma hidima ta hanyar jawo su a jiki tare da ba su damar shigowa cikin muhimman al'amuran samar da mafita a harkokin mulki. Ya tabbatar da ma'anar tsarin dimokuraɗiyya da ke nuni da mulki na al'umma, daga al'umma kuma domin al'umma. Sakamakon irin wannan fitaccen salo na jagoranci ya bayyana ƙarara a yanayin sauyin rayuwar zamantakewa da ci gaban siyasar jihar Rivers.
State under Governor Rotimi Amaechi.
Jihar Rivers a ƙarƙashin Gwamna Rotimi Amaechi ta samu gagarumin sauyi a ɓangarorin ilimi, lafiya, tituna, wutar lantarki da saura da dama. A tarihin jihar Rivers, babu wani jagoranci da ya kamanta cikakken riƙon gaskiya da amana tare da sanya jama'a cikin al'amuran mulki, duk da girman ƙalubale da jihar ke fuskanta. Right Honorable Chibuike Rotimi Amaechi ya yi bajintar nuna cewa babu wani aiki na ci gaba da zai gagara aiwatarwa ko wata madakata da za ta gagara wucewa.
To achieve. Neither is any hurdle difficult to surmount.
I have seen primary schools.
Na ga makarantun firamare daidai da matsayin manyan ƙasashen duniya. Na ga makarantun sakandare daidai da matsayin manyan ƙasashen duniya. Na ga cibiyoyin bayar da wutar lantarki daidai da matsayin manyan ƙasashen duniya. Na ga layin jirgin ƙasa daidai da manyan matsayin ƙasashen duniya tamkar a Dubai. Na ga tituna daidai da matsayin manyan ƙasashen duniya. Na ga titunan sama daidai da matsayin manyan ƙasashen duniya. Na ga ayyuka wanda zan iya kaiwa wayewar gari ina faɗa.
Governor Amaechi blessing to Port Harcourt
Gwamna Amaechi alheri ne ga jihar Rivers, la'akari da nasarorinsa da jajircewarsa da nuna kishinsa, ya zama abin koyi.
in terms of his Is an icon.
Ayyukan Amaechi na gina ƙasa da sabunta birane ya mayar da martabar birnin Fatakwal matsayinsa na asalin muhalli mai ban sha'awa, wanda ya ƙara ba da damar bunƙasa sauran sassan jihar. Ayyukan Amaechi na inganta rayuwa sun tabbatar da wanzuwar zaman lafiya, wanda an daɗe babu samuwar hakan a jihar dalilin rigingimu na 'yan ƙungiyoyin daba da kuma 'yan tawaye. Ya kuma tayar da komaɗar matasa ta hanyar tabbatar da samun ingantaccen ilimi, bayar da horon koyon sana'o'i tare kuma da ƙarfafa musu sana'o'i. Tsarin jagoranci da cikakken kishi irin na Gwamna Chibuike Rotimi Amaechi ya sanya shi kasancewa babban abin koyi, musamman tsakanin gwamnoni takwarorinsa waɗanda bai ɗaya suka zaɓi tsayar da shi a matsayin shugaban ƙungiyarsu ta gwamnoni. Hakika a lokacin da gwagwarmayar ceton ƙasa ta kai kan ganiya a wani mataki da gawurtaccen ɗan siyasa kuma jagoran jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya bayyana da lokacin juyo da hankali da tunani, Rotimi Amaechi ya zaɓi ya tsaya ga kare muradan talaka, kuma ya shige gaba-gaba domin wannan aiki a matsayin babban daraktan yaƙin neman zaɓe, wadda ta rubuta sabon shafi a tarihin siyasar Najeriya ta hanyar kayarwa da sauke gwamnati mai ci daga kan gadon mulki. Rotimi Amaechi ya nuna matuƙar nutsuwa da dattako wanda ba za a yi tsammanin haka ba a tattare da mutum mai fuskantar yawan suka da nunin yatsa daga matakin fadar shugabancin ƙasa.
Gwamna Amaechi ba gwamna ba ne kurum wanda na aminta da shi. Gwamna ne mai kyakkyawar shaida game da alkawari da cika aiki.
About promise and performance. In the Nigerian political space,
A dandalin siyasar Najeriya akwai ƙalubale ta fuskar ci gaba da kuma jagoranci na gari.
His conviction
Akwai masu nuna buƙatar cewa dukkanin yankunan da suka haɗu wajen samar da tarayyar ƙasar nan sun cancanci damar cin gashin kansu da bai zarta wani mizani ba ta yadda za su iya auna ikon tsayawa da ƙafarsu.
Gets him into trouble.
Duk da yiwuwar hakan na iya jawo faɗawa cikin mawuyacin hali.
I do understand. I do not envy him. With leaders who are brutally frank about issues and the politics of
Amma da shugabanni masu kafewa kan gaskiya kamar Amaechi, Najeriya ta yi babbar sa'a.
Nigeria has still tremendous hope.
Idan aka yi waiwaye, za a iya cewa Right Honorable Chibuike Rotimi Amaechi ya kafa tarihi a wannan tafarki na dimokuraɗiyya wanda ba za a yi saurin mantawa ba. 'Yan Najeriya za su ci gaba da ayyana zamaninsa a matsayin gwamna da cewa mutum ne da ya cimma nasarori masu yawa. Malaman makaranta za su ci gaba da tuna lokutansu da shi. Ɗalibai manya da ƙanana gami da marasa galihu ba za su manta shi cikin gaggawa ba. Sannan a yayin da yake tsaka da jagoranci, ya guje wa son zuciya, ya yi gwagwarmayar ceto dimokuraɗiyya, haka kuma da haɗakar sauran masu kishin ƙasa ya ɗabbaka sauyi.
Amechi, thank you.
Amaechi, mun gode domin jarumtarka, domin nasarorinka, domin jajircewarka ta ƙwato jihar Rivers daga ƙangin mulkin ganin dama da rashin adalci. Mun gode da yin galaba kan siyasar cin mutunci da dukkan sauran salon barazana daga miyagun 'yan siyasa. Mun gode maka, Rotimi Amaechi.
All the threat and punishment available in the hand of oppressors. We thank you, Rotimi Amaechi, because without your
Domin da babu jarumtarka da jajircewarka da dagewarka da riƙon gaskiyarka da kuma yarda da kai da kake da shi, da ba za mu yi nasarar da muke gani a yau ba. Kai ba matsoraci ba ne, kai sadauki ne.
Chicken, you are an eagle.
Shin anya tana iya yiwuwa al'ummar Rivers su manta da wuri cewar Amaechi ya bar musu gadon ingantacce kuma nagartaccen tsarin aiki na ƙwarai? Ko za su iya mantawa da yadda ya ɗaukaka bin doka da tsarin mulki tare da ƙulla nagartacciyar alaƙa tsakanin majalisar dokoki da masu yaɗa labarai game da mutunta rukunin shari'a? Amaechi mutum ne tilo da ya cancanta a karrama shi domin ya kawo sauyi kan abin da ake nufi da mulki a jihar Rivers. Right Honorable Chibuike Rotimi Amaechi, al'ummar jihar Rivers da sauran 'yan Najeriya sun gode maka.